إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba. Muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 5 ga watan 3 shekara ta 2025. In ba ku manta ba, rana wato lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma domin neman albarkarsa da kuma neman ƙoƙarin fahimtar abin da ke cikinsa na ma'anoni da kuma neman ladan karanta shi da addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan kwanaki na Ramadana masu albarka, wannan maraice na wannan rana ta Laraba. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 51 cikin Suratul Isra. A yau za mu ɗora kan aya ta 52. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, yau mai da'ukum, ranar da ya da'ukum wato suke kiran ku, wato ranar da za a kira ku, ina kinan, fa yastajibuna bihamdi, sai su karɓa wanda aka kira bayi kenan za su karɓa da gode ma Allah. Wata fassara aka ce za su karɓa ma umarninsa, bihamdihi bi ma'ana bi amrihi, za su karɓa ma kiran nan na umarnin Allah da zai ma al'umma gaba ɗaya su taho zuwa mahshar, zuwa wurin taro, taron duniya gaba ɗaya, min al'awwalina wal akhirin. To ranar da za a kirawo ku, ku amsa kira, ba wanda zai fanɗare, ba wanda zai bauɗe. Idan aka je wurin aka taru, wata zunnuna in labistum illa qalila, ku yi zaton ko su yi zaton cewa ai ba su zauna ba a wannan duniyar illa qalilan, sai wasu 'yan kwanaki kaɗan. Saboda me? Duk abin da aka yi a duniya kuma ya wuce. Wannan Ibn Kasir ya kawo ayoyi da yawa wanda suke daɗa nuna mana yadda tashin ƙiyama a ranar bayan an tashin bayi za su gani, musamman su kafirai wanda suke musun tashin ƙiyama. To idan ta zo suka ganta, to a ranar abin da za su faɗi kenan. Ita kuma tashin ƙiyama in an yi an hisabi a shi kenan, immal jannatu wa imman nar. An gama hisabi, ‘yan wuta za su tafi wuta, ‘yan aljanna aljanna. Hadisi Imamul Bukhari, ko in ce Ibn Kasir ya kawo mana hadisi, hadisin da Ina ganin Imamu Tabarani ya fitar da shi, kuma hadisin ma Bukhari ne, hadisin Muslim, cewa ranar kiyama ɗin nan in an zo an gama komai da komai, to za a ce ainihin yuja'u bil maut yawmal qiyama, za a zo da mutuwa ranar kiyama, wa ka'annahu kabshun amlah, kamar wani rago, katon rago wanda yake fari mai ratsin gashi, haka za a zo da mutuwa da surar rago. Saboda haka fayu qafu bainal jannati wan nar, a tsaye da ita mutuwa tsakanin aljanna da wuta, gidan wuta da gidan aljanna. Nan za a kawo mutuwa, zo da ita da surar rago. Thumma yuqalu ya ahlal janna atarifuna hadha? A ce ya ku yan aljanna, kun san wannan? Fa yaquluna na'am, su ce eh, mun sani. Thumma yuqalu ya ahlan nar atarifuna hadha? Sannan a sake ce ma yan wuta, kai ko kun san wannan? Mecece wannan? Fa yaquluna na'am, su ma su ce eh, sun sani. Ma'ana dukkan su za su ce sun sani mutuwa ce. Daga nan fa yuzbahu bainal jannati wan nar, sai a yanka wannan rago mai sun, wato ita mutuwa kenan da ta zama rago ko aka mai da ita rago, sai a yanka ta tsakanin aljanna da wuta. Thumma yuqalu, sannan a ce ya ahlal janna khuludun bila mautin, ya ku yan aljanna, dawwama har abada ba mutuwa. Wa ya ahlan nar khuludun bila mautin, ya ku yan wuta kuma dawwama a ciki babu mutuwa, domin ga mutuwan nan an yanka ta, ba sauran mutuwa. La ilaha illallah. Allah ka sa muna cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin aljanna. Ba mutuwa, ‘yan uwa, duk musibar duniyan nan abin da dai take tika ta a mutu, yunwa ce, talauci ne, a'a ya ba a ƙaunar mutum, kashe shi, dai mutuwa za a shi kenan a ce an bar duniya. To can ita mutuwa za a yanka, ma'ana ƙarshe babu sauran kuma wani abu da za a yi. A shiga wuta, ‘yan wuta sun shiga, Allah ya tsare mu. Duk da ita wuta za a shige ta, kafirai za su shiga dindindin da munafukai, amma fasikai da suka mutu da imani, suka yi aikin fasikanci da zai kai su wuta, za a shigar da su wuta, a ɗanɗana masu abin da Allah ya so ya ɗanɗana masu na azaba. Sannan wata rana rahama ta Ubangiji a yi masu afuwa, a fitar da su saboda imaninsu. Wanda duk ya mutu daidai da ƙwayar zarra ta imani, to ba zai dawama a wuta ba. Wannan ke nuna maka falalar imani. To sai dai wuta shigarta ko ta duniyan nan a saka ka sakan ɗaya, balle awa ɗaya, balle wasu kwanaki, balle shekaru, kai ka san azabarta, balle ta lahira. Kuma ta nan duniya kilan ka shiga ka kurmushe ko ya kurmushe, ta can ba mutuwa, an shiga kuma he azaba mai hauhawa. Allah ka tsare mu da wuta. Wannan hadisi da Ibn Kasir ya kawo mana nan don mu san cewa wato ainihin idan aka yi tashin kiyama, to akwai fa abin da zai biyo baya. Akwai abin da zai biyo baya, shine hisabi. Shi kuma hisabin an gama shi ke sai sakamako zai biyo baya, ita ce immal jannatu wa imman nar. Allah ka sa mu ga da kyau. Eh, wato ainihin wannan aya da Ibn Kasir ya kawo mana a nan wurin, ya kawo ƙarshen inda ya ce wata zunnuna in labistum illa qalila. Za ku yi zato ko za su yi zato, ay yawma taqumuna min quburikum, za ku yi zato da aka tashe ku daga kaburburan ku cewa ai ba ku zauna ba fi dari duniya, a wannan ginin na duniya, illa qalilan, sai ɗan kaɗan. Duk ko kwanakin da mutum yayi, duk shekarun da yayi, in ka gwama su da kwanakin lahira, ka yi shekara 100, in ma da za ka yi 200, in ma da za ka yi 1000, za su ƙare, mutuwa ta zo, ita ko can babu. Shi yasa sai Ibnu Kasir ya kama mana ayoyi masu kama da wannan, shine ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ka annahum yawma yarawnaha, su ranar da za su ga tashin kiyama, ranar da za su ga ranar da suke inkarin zuwanta, sai su ga me? Lam yalbathu, ba su zauna ba a duniyan, illa ashiyatan aw duhaha, sai ɗan wani lokaci na maraice ko kuma wani lokaci na hantsi, wato safiya kenan, ashiyatan maraice kenan.
Duhahan kuma lokacin walaha. Kawai ɗan wani lokaci haka duk kwanakin da mutum ya yi a wannan duniyar abin da zai gani kenan. Banda wannan aya ta cikin suratul Nazi'at, akwai ayoyi cikin suratul Daha, surar da nan gaba za mu je kanta. Nan ma Allah maɗaukaki ya ce yawma yunfakhu fi suri wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, za a tayar da mujrimai. Mujrimai malamai suka ce su ne kafirai. Allah ka tsare mu da kafirci. Za a tayar da su yawma izin zurqa, idanunsu sun yi jawur, sun kada kamar an kada bula haka saboda bala'i da za su gamu da shi. A wannan lokacin ya takhafatuna bainahum, suna ainihin ja in ja, suna raɗa tsakaninsu, wai suna gaya ma juna illa bistum illa ashara. Ai ba ku zauna ba a cikin wannan duniyar sai kwanakin da ba su wuce kwana 10 ba. Nan kwana 10 za su ce, suna ganin wannan kwanaki duka da aka yi a wannan duniya aka yi ta taɓargaza, sai su ga kamar kwana 10 aka yi. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun, mu muka fi sanin abin da suke faɗa. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan in labistum illa yawma. Masu ɗan tunani da hankali a cikinsu sai su ce in labistum illa yawma, ai ba ku zauna ba sai wuni ɗaya. Ba can sun ce kwana 10 ba? To masu ɗan tunani sai su ce ai duk bai ma wuce wuni ɗaya ba, kwana ɗaya aka yi. Wannan cikin suratul Ɗaha kenan. Cikin suratul Rum Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Allah ya ce ranar da sa'a za ta tsaya, kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, kafirai za su rantsi, su rantsuwa, ma labithu ghayra sa'a, ai ba ku zauna ba face abin da bai wuce sa'a ba. Kaga an daɗa ragewa. Da sun ce kwana 10, sun dawo kwana ɗaya, yanzu an dawo awa ɗaya, sa'a. Kun ga duk suna nuna abin da suke gani na gabansu. ‘Yan uwa, duk wannan ina karanto mana don mu gane duniyan nan ba fa inda za ka miƙe ƙafa ba ne, ɗan uwa. Su da kan za su ce, Allah ce kazalika kanu yufakun, haka nan za su yi ta ƙarairayi tsakaninsu. Ba ƙarya ba ce? An zo ya yi shekara 50, ya kamata ya san ya girma, ya gyara ayyukan shi, bai sani ba, yana ta taɓargaza. Mutum ya yi shekara 60, ya yi furfura, kai ka san ba za ka maimaita 60 ba, amma ka ga mutum har yanzu ƙuruciya yake so, rayuwa yake so, so yake duniyan nan kamar yanzu ya zo cikinta. Wannan kaga mutum ya ce kwana 10 ya kaza, duka Allah ya ce ƙarairayi ne kawai suke yi. Ayar ƙarshe da Ibn Kasir ya ƙara fassara waccan aya da ta ayat cikin Mu'minun, Allah ya ce qala kam labistum fil ardi, qala ya ce kam labistum fil ardi, wai nawa zaman kwana nawa kuka yi ko shekara nawa kuka yi a ban ƙasa? Adadin sinin, wani adadi ne na shekaru. Qalu labisna yawman aw ba'd yawmin, dan su ce a'a, mu mun zauna dai ko yini ko rabin yini, ko kwana ɗaya ko rabin kwana. Kaga nan ma suna ɗauka ba su ma yi kwana guda ba. Allah ya ce fas'alil adi, a tambayi adawa. Adawa kun san su shekaru suke, girman jikinsu ba irin namu ba ne, shekarun da suke ba irin na wato namu ba ne. Al'umman manzo 60 au 70, shekara 60 ko 70 an tafi, su ne galibi. Su suna shekaru da yawa. Allah ya ce a tambaye su shekara nawa suka yi. Su ma ƙala in labistum illa qalila, ko su ma duk shekarun da suke a duniya, a ce ai ba ku zauna ba face wasu 'yan kwanaki kaɗan. Law annakum kuntum ta'lamun, da kun kasance kun sani. Wannan saboda maganar tashin kiyama, 'yan uwa, a yau na ɗan faɗaɗa mana bayani saboda yau mutane zamanin manzo su inkarin tashin kiyama suke ƙarara kafiran zamanin. Mu ko yau wasu suna nan suna da awar musulunci, amma aikinsu baya nuna sun yarda da za a yi tashin kiyama. Yadda suke taɓargaza, suke cin dukiyar al'umma, suke kashe rawuka, suke ɓarna, anya sun yarda za a tashi, za a yi hisabi, akwai wuta, anya kuwa? To shi yasa mu gyara, ƴan uwa. Yana cikin rukunai na imani kai imani da ranar kiyama za ta zo, za a tashi, za a yi hisabi, kowa zai ga abin da ya aikata. In ka san da wannan, Dole kai taka tsantsan a rayuwarka, ka san me halal, me haram, mecece riba, me riba, duka tantance kafin ranar ta zo, don tana nan za ta zo. Kuma tashin kiyama da na farko da wanda za a yi na farko a mutu shine na farko, na biyu shine a sake tashi. To duk wanda mutuwarsa ta zo, kiyamarsa ta tsaya mai ta farko. Shi bai jira a yi busa wacce za a mutu, shi ya riga ya mutu. Allah ka sa mu ga da kyau, Allah ka sa ta zo mana muna muminai. Mai Allah ya ce?
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa kulli ibadi, ka gaya ma bayina, ya ƙulu lati hiya ahsan, su riƙa faɗar abin da yake kyakkyawa, abin da take kyakkyawa ko abin da yake mafi kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, domin suka faɗi abin da yake mummuna tsakaninsu, to shaiɗan zai iya kawo ɓarna da ɓaci tsakaninsu. Yanzagu zai iya ziga junansu a yi tashin hankali. Inna shaiɗana kana lil insani aduwwan mubina, lallai shi shaiɗan tabbas ya kasance game da mutum ɗan adam aduwwan mubina, mai adawa ne, mai ƙiyayya ne, kuma mai bayyanan na ƙiyayya. Ba wai a ɓoye ba, shaiɗan ba a ɓoye yake adawarsa ba, ƙarare yake, haka Allah ya gaya mana. Ibn Kasir yake cewa a nan Allah maɗaukaki yana umartar bayansa, wato yana umartar bawansa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya umarci bayan Allah muminai cewa su faɗi a zantuttukan su tsakaninsu, shine mukhadaba kenan, wa muhawaratihim, da tattaunawa na zance tsakani, to su faɗi alkalamul ahsan, zance mafi kyau. Akwai hasan, akwai ahsan. Kun gane? Mai kyau da mafi kyau abu ne guda biyu, wannan mai kyau ne, wannan kuma mafi kyau. To wane za ka ɗauka? Mafi kyau shi yake so kullum a musulunci. In dai abu ne aka ce ga wannan ya fi kyau, ya fi lada, shi ma wannan da lada, amma wannan ya fi lada, to ka fi wanda ya fi lada, ka ɗau wanda ya fi lada. To a nan shi Allah ke umartar annabi ya gaya ma al'ummarsa a wajen zance, in suna tattaunawa to su riƙa zaɓen zancen da za su faɗi mai kyau. Kar su faɗi zance ko da mai kyau ne, amma ga wani ya fi shi kyau, to ina ga kuma wanda bai da kyau kenan. Haka sai aka ce man kana min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya ja baki shiru. Me yasa? Inna shaytana yanzagu bainahum, domin shayɗan yana nan yana kai kawo, zai iya ziga tsakanin su an faɗi magana mara kyau. Shi yasa Ibn Kasir ya ce a faɗi wal kalimatu ɗayyiba, magana mai daɗi, kuma dama sadaka ce. Sadaka yadda za ka yi sadaka ka sami lada, haka in kai magana da ɗan uwanka magana mai daɗi ka yi sadaka ne. Sannan fa innahum in lam yaf'alu dhalik, in ba su aikata abin da Allah ya umarni da shi a nan ba na magana mai kyau, na zaga shaytanu bainahum, shaytan zai ruruta wutar fitina tsakaninsu ta wannan maganar da za a yi. Wa akhrajal kalamu ila al-fi'al, daga nan magana ƴar ƙarama sai ta haifar da tashin hankali. Wa waqa sharru, daga nan sharri ya huru. Sannan wal mukhasamatu wal muqatala, daga nan sai husuma, daga nan sai yaƙi. Ku je ku karanta tarihin yaƙe-yaƙen duniya. Da kaɗan yake fara abu ɗan ƙarami, tattaunawa da musayar yawu da kace na ce, ana mai da martani. To daga nan ake fara fitina, domin shaiɗan ya sami kafa. Dama shi baya so al'umman manzo su zauna lafiya. Domin shi shaiɗan maƙiyi ne ga 'ya'yan Adam tun lokacin da aka ce sujuda ga Adam ya ƙi. To tun daga nan ya ƙulla wato ɗamarar adawa da 'ya'yan Adam. Adawar shi ƙarara take yadda Allah ya faɗi, wa adawatuhu zahiratun bayyina. ولهذا نهى أن يشير الرجل إلى أخيه المسلم بحديدة. Yasa annabi ya hana mutum ya nuna ɗan uwansa da makami, da wuƙa ce ko da bindiga ko da wani Yau abin da matasa suke, a nuna mutum ma makami a ƙwace wayar shi. Nunawa kawai, ko ba za ka karɓa masa komai ba, Annabi ya hana nuna ɗan uwa, wato haka kawai musulmi ɗan uwa ka nuna shi da makami. Yasa za ku ga abin da yau ake, iyaye da kansu su sai ma ɗansu bindiga mai irin batir ɗin nan, ya sa ya riƙa nuna ‘yan uwansa yara da bindiga ratatatata, wai shi ma ya ga yadda ake yi a talabijin ko a wata tasha, yadda ake kashe rawuka. Sai ga yaro ya zo yana nuna ‘yan uwansa. Kai da kanka ka siya ma ɗanka, ka bashi da kuɗinka, wannan ba daidai ba ne ɗan uwa. Kuma kana nuna mashi ta'addanci, wata ran inda zai sami damar ta gasken zai ce bari ya gwada. Kaga kai ne tushe kenan. Shi yasa bari ku ji hadisi, wato wanda ainihin Imamu Ahmad ya fitar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yushiranna ahadukum ila akhihi bisila, kada ɗayan ku ya nuna ɗan uwansa da makami, fa innahu la yadri ahadukum da Allah shaytana an yanzaga fi yadihi. Ta yi shaydan ya je ya kwaɓe hannun nasa, yana nuna shi, ya kaɓe hannun, ya je wannan makamin, fa ya fi hufratin minan nar, ya je ya auka masa, shi kuma ya je ya jefa kai cikin wuta. Yanzu ka je ka nuna shi da makami, daga nunawa shaidan ya buga makamin ya kashe shi. Kaga kai kuma tunda ka kashe shi, sababin kashe shi zai kai ka wuta. Allah ka tsare mu. Shi yasa ƴan uwa mu lura da kyau. A yau shaidan yana nan. Nan magana ce aka ce wa kulli ibadi ya qulu lati hiya ahsan, ka gaya ma bayina, ji Allah ko, su faɗi kyakkyawa. To ashe kaga yau 'yan social media da 'yan wane ne ake kiran sojojin baka da 'yan majalisar tattaunawa da duk wani abu da ɓangaren malamai su faɗi alheri ko kuma su ja baki su shiru. Balle 'yan siyasa, ka je ka faɗi magana ga ɗan uwanka, gobe kuma ka ga abin da ka faɗi ba daidai ba ne, kana jin kunya. Ka riga ka furta, magana ta fita, ka aibata shi, ka ci mutuncin shi, kuma sai ka zo ka ga ai wannan abin da ka faɗin ba kai daidai ba. Ka zo kana rubuta a jarida abin da kai ba dai kuskure ne, a yafe maka. To me yasa ka faɗi tun farko? Ga magana nasi ne wannan na Alƙur'ani. Allah yake gaya manzon ka gaya ma bayina, kulli ibadi, ka gaya ma bayina ya qulu lati hiya ahsan. Duk in za su faɗi magana su faɗi mafi kyau, ko ka ja baki ka shiru. Duk yau rigingimun da ake fitintunu na baki shi ke furtawa, daga nan shi kenan abu ya yaɗu a yaɗa shi. Saboda haka mu yi hattara, duk abin da za mu furta ya zama alkhairi. In babu mu ja baki mu shiru. Magana tattauna ta ake kafin a furta ta. Alheri ce, za ta jawo ma ƙasa alheri, za ta jawo ma musulunci alheri, za ta jawo ma zamantakewa a faɗe ta. In babu a batta, ba a yi ciki don a ci a sha kaɗai ba. Na fata muna ganewa. Wannan nassi ne ya biyo ta kai muke karantawa, saboda haka sai mu kula da kyau. Sannan aka ce inna shaidana kana lil insani aduwwan mubina. Lallai shaidan ya kasance game da mutum ɗan adam mai bayyanan na ƙiyayya ƙarara. Ba inda shaidan yake ɓoye ƙiyayarsa. Zai zo ya zai halaka ka, ya zai tun daga ya sami matsala na girman kai, cewa ainihin ya ma Adamu sujuda ya ƙi, daga nan girman kai ya samai, ya ce to ‘ya'yan wannan sai na halaka su. Allah ya ce ka je, sai bayina na ƙwarai, su kan baka isa a kansu ba. Allah ka samu cikin su. Me Allah ya ce?
ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، وآتينا داود زبورا.
Na'am, akwai ɗan ƙarin abin nan can da malamai masu tafsiri suka ƙara cikin wato ainihin ƙaulul ahsan. Sun ce daga cikin karatun Alƙur'ani ya shiga. Ƙaulul ahsan ne. Daga ciki akwai abin da wato ainihin ake ce ma zikiri. Duk wani zikiri na wanda Annabi ya zo da shi, in kai shi ma ƙaulu ne ahsan. Waje mun faɗi wasu irin shi ko?
Zikiri mutlaqi, la ilaha illallah ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Zikiri ne mutlaki da zaka yi ta yi. Tafiya kake, a motarka, a kwance kake, a ɗaki, duk inda kake kai ta ba buƙatar lissafi. To wannan yana cikin ƙaulul ahsan. Sannan ilimi, karatun da muke zuwa cikin ƙaulul ahsan. Allah ya ce, annabi ya ce, mu faɗi wani hukunci, ga yadda kaza yake, annabi ya ce kaza, yana cikin ƙaulul ahsan. Karatun Qur'ani, karatun hadisi, karatun fiqihu, duk suna cikin ƙaulul ahsan. Al'amru bil ma'ruf wa nahyil munkar, kai umarni da kyakkyawa, a daina, ka hana mummuna, shi ma yana cikin ƙaulul ahsan. Sannan da abin da ake kira wato ainihin shi al-ahsan ɗin, ƙaulul ahsan, duk maganar da zaka furta ta ɓangaren kasuwancin ka ne, ya za ku kasuwanci, ya za ku cinikayya, ya za a yi aiki a ofis, duk abin da zai kawo alheri cikin al'umma, to a ƙulla magana ta gaskiya. Allah ka sa mu gane. Sai Allah ya ce wa rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shine yafi sanin ku. In ya sha yarhamkum, in ya so, in ya ga dama ya muku rahama, aw in ya sha yu'adhibukum, in kuma ya ga dama ya azabtar da ku. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ba mu aika ka ka zama wakili ba a kansu. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard, Ubangijinka shine mafi sanin abin da halittun da ke cikin sammai da wanda suke ban ƙasa. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'din, haƙiƙa mun fifita wasu annabawa da manzanni akan wasu. Wa ataina Dawuda zabura, sannan mun baiwa annabi Dawuda zabura. Na'am, wannan ayar ita ma da Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, Allah yana suna mana mu san ƙudura tashi da irada shi da ilimin shi wanda yake tun fil azal. Yana da ilimi na sanin duk abin da zai faru wanda yana cikin Lauhul Mahfuz, duk abin da zai faru. Eh, shine Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, Allah ya fi ku sanin kanku ko mutane, na waye ya cancanta ya shiryar, waye kuma ya cancanci halaka, tunda Allah ya san ba zai shiryu ba. Duk waɗannan Allah ya fi kowa sanin wa zai shiryu, sai ya bashi sabuban shiriya. Yasa sai mu ta ma Allah godiya. In ka ganka a shirye, gode ma Allah. Allah ya so ka da shiriya, ya so ka da ganewa, ya so ka da bin hanyarsa da bin hanyar manzo. Allah mun gode. Sannan kuma har wa yau cikin wato ainihin ƙudura da irada ta Ubangiji shine ainihin yake sanin waye ya cancanci azaba ya masa azaba. Shi yasa ba zai bi gaskiya ba da yadda za a yi da shi, irin su Fir'auna, su Hamana, su Ƙaruna, ba irin abin da ba a gaya musu ba na gaskiya sun bi. To Allah ya san ba su cancanci rahama ba, shi yasa ba su bi gaskiya ba, shi yasa za su gamu da azabarsa. Wannan duka abubuwa ne irada kauniya ake kiranta. Amma kai yanzu ba za ka riƙa ƙaddara ma kanka ka ce tunda haka ne shi kenan, bari in dogara da wannan bayanin tunda ban san. A'a, kana kaddara ma kanka alheri ne ko shari? Ai alheri ya kamata kullum, cewa kana cikin yan aljanna, kana cikin bayan Allah na ƙwarai, kana cikin masu bin sunan manzo. Shine in ko haka ne, to za ko ka sami rahamar Ubangiji. Eh, kar ka ce kai za ka kafa hujja da kadara kauniya ka aje kadara shar'iyya. Kadara shar'iyya, Allah ya kaddara maka ka bi Allah, ka bi manzo, ka bi hanyar da za ka kai ka aljanna. Wancan abin da aka rubuta ma kadara kauniya baka san me ba, dan baka tsinkayo a Lauhul Mahfuz ba, yaya me aka rubuta maka baka sani ba. To kuma an kaddara maka kaddara shar'iyya, ka bi Allah, ka bi manzo, to sai ka yi aiki da ita, kuma da ita za a yi maka hukunci. Shi yasa irin wannan ayoyi mun zo kansu mu riƙa fahimta da kyau. Daga nan aka sami kadariya suka fanɗare, aka sami jabariya, murji'a su ma suka fanɗare. To mu mu tsaya kan hanyar magabata ta ƙwarai, Ahlus sunna wal jama'a. Rabbukum a'lamu bikum, in yasha yarhamukum aw in yasha yu'adhibukum, dan dukkan ku bayi ne na Allah ko. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, Allah ya ce ma manzansa ba mu aiko ka ba dan ka zama wakili a kansu. An aiko ka ne ka zama mai isar da saƙo, mai nuna hanya, mai nuna yadda za a bi hanyar aje aljanna, amma baka zama mai tirsasawa ba. Lasta alaihim bi musaidir. Annabi bai tirsasawa, saboda musulunci kakaf ɗin shi babu tilas.
Babu tilas ko akwai? Musulunci la ikraha fi din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Amma ga shiriya nan, ga kuma bata nan, kowane amma bayani, zaɓi ya rage naka. In ka bi Allah, aljanna na nan, in ka kangare, wuta na nan. Allah ka tsare mu da kangara. To shi yake gaya manzo nan, wato abin da ake ce ma tasliya ne, tasliya haƙurtawa. Annabi yakan damu ƙwarai ya ga cewa al'ummarsa sun shiri, musamman wanda ya fara cin karo da su Ƙuraishawa, danginsa, yan uwansa suka fara masa tawaye. To yana kwana da damuwa da baƙin ciki, me yasa ga shiriya, ga hanyar gaskiya ta zo masu, ɗan uwansu, amma sun ƙi. Shine sai aka cewa ma arsalnaka alaihim wakila, ba fa aiko ka ka zama wakili mai ƙididdige aikin su, a tilas sai sun shiryu ba. Kai mai isar da saƙo ne kawai. In ka isar sun bi, falillahi alhamd. In sun ƙi, su za su ji, kai ka gama naka. Wa rabbuka alamu biman fis samawati wal ard, Ubangijinka shine mafi sanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wato ainihin abin da ake nufi maratib na wanda suke a ban ƙasa masu ɗa'a ga Allah, to Allah ya fi kowa sanin su. Maratib na masu ɗa'a ga Allah a cikin sammai, mala'iku kenan, matsayinsu da darajarsu, Allah ya fi kowa sanin su. Ko ba haka ba ne? Biyayya ga Allah da niyoyi, dinda da su Allah yake aiki. Me niyyarka? Ba mai kowa hukunci akan niyyar sai Allah. Karatun nan da muka zo yanzu, duka niyoyinmu, ka zo ne dan ka ji kai aiki da abin da ka ji, ko ka zo ne a matsayin tsegumi da ba wanda zai hukunci sai Allah. Duk a zahiri nan mun zo ne mu ji me Allah ya ce, mai manzansa ya ce, don mu sami lada. To shine wato Allah shine mafi sanin wanda suke cikin sammai na halittunsa, na mala'iku kenan, da darajojinsu, waɗanne ne muƙarrabu ne a cikinsu, irin su Jibrilu, su Mika'ilu, wanda suke kusa da Ubangiji, Allah ya fi kowa sanin su. Sannan a nan ban ƙasa, suwaye ne su ma suka fi bin Allah, wanda suke salihai, su annabawa, manzanni, suwaye kusa da Allah? Meye ne salaha ka, meye imanin ka da Allah, meye kusancin ka da shi? To Allah ya fi kowa sanin wannan. Kuna ganewa? Ba mutane ne ke makansu wai masuna ba. Eh, wannan salihi ne, eh, zahiri za ka aiki da shi. Wane salihi ne dan yana sallah kan lokaci, yana sadaka, yana bin iyaye, wannan zahiri kenan ko? Ah, ba yaƙi ya ka tafi ba, yaƙi ya fi komai tashin hankali. Kuma a cikin yaƙin wani ya je gumurzu ya kashe arna ya komai, aka yi ta mamaki, wannan ya yi bala'i. Annabi ya ce ina, yana cikin wuta. Saboda me? Shi za a yi mai wahayi a gaya mai, ba dan Allah yake ba. Kila ya je yaƙin nan a ce mai gwarzo, a'a, dan nuna shi ya iya, dan neman suna. Duk annabi za a yi wahayi a gaya mai. Kai fa za a yi maka? Baka san mutane ba, sai ka yi aiki da zahiri shikenan, amma zukatan mutane Allah ne sani. To Allah ya fi mu sanin ban ƙasan nan suwaye bayansa na ƙwarai. Allah ka saka mu cikin su. Sannan su kansun matakin su hawa hawa ya yake? Shine sai Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dahum, wato laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Haƙiƙa mun fifita sashin wasu annabawa akan wasu, kamar yadda ayatin cikin Baqara Allah ke cewa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Wato tilka rusul faddalna ba'dahum, waɗancan manzanni da aka ambato, wato Allah ya ce mun fifita sashen su akan sashi. Eh, mun fifita su, ba wai kuɗin goro ake masu ba, daidai suke kamar kan kum. A'a, Allah ya ce wasu sun fi wasu. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya ma magana, kamar wa? Annabi Musa alaihi salam. Wa rafa ba'dahum darajatin, muka ɗaga darajar wasu akan wasu. Kun ga ashe kenan su wato ainihin annabawa manzanni hawa hawa ne, ba wai ɗaya suke ba. A cikinsu akwai ulul azmi minar rusul, su ne guda biyar da suka fi kowane daraja, kamar yadda Bukhari ya kawo hadisi ko. Wannan bai cin karo da magana annabi da ke cewa la tufaddilu bainal anbiya, kar ku bambanta ku fifita tsakanin annabawa. Ba ta cin wannan magana ta manzo, ba ta cin karo da faɗin Allah. Muna ganewa?
Don maganar manzo ingantacciya sai dai ta fassara maganar Ubangiji, ba ta cin karo da ita. Da Allah ya ce karku wato sashen su, Allah ya ɗaga wasu akan wasu, ya fifita wasu akan wasu, haka ne. Can kuma abin da ake nufi, kar ku zo ku sanya maganar ƙabilanci akan annabawa. Bani Isra'ila ku ce ku annabin ku Musa ko ainihin shi ya fi manzo, ko kuma ku Laraba ku ce annabin ku ya fi saura. A wannan ne annabi ya hana. Kada a shigar da ƙabilanci akan harkar annabta. Kun fahimta da kyau? Wannan aka toshe. Haka kuma zamantakewa mu ma, a zo ka ce ni ba Filatani ne, na fi Kanori, Kanori ya ce ya fi Bayarabe, ba ruwan musulunci da ƙabilanci. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma da daraja a cikin kurin Allah wanda ya fi Allah jin tsoronsa. Shikenan. Ku dubi annabi ya zauna da sahabbai ko da Bilal ɗan nan Afirka, da Salman mutumin Farisa, da Suhaib mutumin Rum. Duk waɗannan ba Laraba ba ne, kuma annabi suna kusa da manzo sallam. Har ma Bilal, ku duba, ba Habashi asalin shi, bawa, amma annabi ya ce ya ji takonsa a cikin gidan aljanna. Kuma Umar ya kalle ya ce wannan shugabanmu ne, shugabanmu ne yan tashi, yana nufin Abubakar. Balarabe ba shi ya nuna ɗan baki ɗan Afirka bawa asalinsa, amma ya kira shi shugaba. Me ya ba shi shugabancin? Imani. Imani ne ya ɗaga Bilal ya sami matsayin da ya samu. Allah ya ƙara mana imani, yan uwa. Kun ga ashe da imani ake ɗaukaka, ba wai da ƙabilanci ba. Shi yasa annabi ya hana wancan. Amma manzanni da nassi na Alƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa ulul azmi minar rusuli su ne sama da kowa. A cikin sunan Ahzab an faɗa mana su. Allah ya ce wa iza akhazna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Nawa aka faɗa mana nan? Guda biyar. Minka, annabi kina ke magana ko, sallallahu alaihi wasallam, sannan da Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa da kuma Ibrahim. Kaga guda biyar kenan. Wannan cikin Suratul Ahzab kenan. Amma a cikin Shura Allah cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, da Nuhu aka fara, wallazi auhayna ilaika, sannan sai manzo ko, wa ma wasaina bihi Ibrahima, kaga sai Ibrahim, sannan wa Musa wa Isa. Kaga an faɗe su. Allah ya ce an aqimu dina wala tatafarraqu fi, ku tsaye da addini kar ku rarraba. Annabawan Allah kenan. Wannan su ne fiyayyu. Sai dai a jerin su ya suke? Za ka jera su, malamai sun tattauna, sun ce na farko dai shine wa? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani annabi kai da Allah ya yi maka arziki, annabin ka shine fiye manzanni, al'umma sai ita ce fiye al'umma. Allah ya yi ka cikin al'umman manzo. To amma wani na nan a wannan al'umma sai ya tamfarin din wannan matsayin, zai ta tabar gaza yana ɓanna, wani ma ya ki imani. Manzo shine fiye manzanni, yan uwa. Sannan al'umma sai ita ce fiye al'umma. Allah mun gode maka. Daga manzo sallallahu alaihi wasallam sai Ibrahim, abul anbiya kenan. Daga shi sai Musa, sannan sai Isa, sannan sai Annabi Nuhu alaihi salam. Haka malamai suka jero su a matsayin cewa haka darajar take, su kuma sauran haka nan. Kuna ganewa da kyau. Ƙarshen ayar sai aka ce mana wa atina Dauda zabura. Shi kuma Annabi Dawuda mun ba shi zabura. Me yasa aka ware shi aka faɗi a nan? Me yasa? Malamai suka ce ai an faɗe shi ne saboda wato ainihin shi ma a san yana da daraja da matsayi. Wasu kuma suka kawo su maganganun a nan. Shi Ibn Kasir ya kawo wani hadisi wanda annabi ya faɗi, hadisi Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuffifa ala Dawud alquran wa kana ya'muru bi dabbatihi wa tusraj wa kana yaqra'uhu qabla an yafruga. Wato Annabi Dawud Allah ya bashi karanta zabura, yawan karanta ta yakan ainihin sa a kawo mai dokinsa, a naɗa masa, a ɗaura masa shimfiɗa. To kafin a kawo ɗin a ɗaura masa shimfiɗa, yakan sauke zabura. Sau da yawan karatunta da yake, kaga shi ne sai aka faɗa mana shi nan wa atena Dawuda zabura, an ba shi zabura Annabi Dawuda alaihi salam. Ya Allah ya ce?
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمه أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce qul ud'u alladhina zam'amtum min duni, ka ce ma waɗannan da suke riyawa cewa wato suna wato ud'u alladhina za'amtum min duni, qul ud'u alladhina za'amtum min duni, ka kira ko ka ce waɗannan da kuke kira kuke riyawa ababen bauta ne min dunihi ba shi Allah ba, fala yamlikuna kashfa durri ankum, sai ba su da ikon yaye maku wata cuta, wala tahwila, ko kuma wato ainihin karkatar da ita ya zan cewa ba za ta same ku ba, ba za su yaye ba kuma ba za su iya karkatar da ita ba. Ka gaya musu wannan da kuke kira ba Allah ba, kuke riya su ma alloli ne, za su amfanar da ku ko za su kuma tsare maku cuta, to ka gaya musu cewa ud'ul ladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Ba za su iya yaye maku wani bala'i ba, sannan kuma ba kuma za su iya kawo maku da shi ba. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Waɗannan da suke kira wato suke bauta ma kenan, su ma yabtaguna ila rabbihimul wasila, suna neman wasila, suna neman wato yadda za su sami yarda Allah kenan, zuwa suna neman abin da za su yi zuwa ga ubangijinsu na tsani yadda za su sami karbuwa. Ayyuhum aqrabu, to wane ne mafi kusanci? Waɗancan da ake bi su ne kusa da Allah, ko kuma su wanda ake bin su suke bin Allah? Wa fi kusa da Allah? Wanda suke bin Allah ko? Wa yarjuna rahmatahu, wanda suke fatan samun rahamarsa, wa yakhafuna azaba, kuma suke tsoron azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahzura, lallai azabar Ubangijinka ta kasance abin gudu ce, abin tserewa ce. Wannan ayoyi abin da wato Ibn Kasir ya ce a wannan wurin, Allah ne yake gaya ma manzansa, ya ce qul ya Muhammad li haula al mushrikin alladhina abadu ghayra Allah, a gaya ma waɗannan mushrikai da suke bauta ma wani ba Allah ba, ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ku kirayi waɗannan da kuke riyawa ababen bauta ne ba Allah ba, to ku kiraye su na gumaka na kishiyoyi da kuka sama Allah, fala yamlikuna kashfa duri ankum, ba za su iya yaye maku damuwar ku ba, wata cuta da kuke ciki, wala tahwila, ko su karkatar da ita ta koma kan wanda ba kwa so shi can ta same, ba za su iya wannan ba. Ibn Kasir ya ce wal ma'ana anna alladhi yaqdiru dhalika huwa Allah wahda la sharika la. Abin da ake nufi da ayar, wanda ke da ikon yin haka shine Allah shi shi kadai, kuma ba shi da abokin tarayya cikin yin haka. Alladhi lahu al-khalq wal amr, wanda shi ke da halitta, umarni nashi ne. Kenan in za ka yi kirawa za ka kira Allah. Akan me za ka kira shi? Ya baka abin da kake so, yana da iko zai baka. Me yasa kake kiran shi? Kana kiran shi dai ya yaye ma abin da baka so, to yana da iko, kuma shi shi kadai ne. Kar ka tara shi da kowa wajen kiran. Wannan magana kira har yau tana nan cikin wannan al'umma. Kaga mutum ya je shi yana musulmi ne, amma ya tashi addu'a kuma ya je kira wani ba Allah ba, ko wani aljani, ko wata iska, ko ya je wurin wani kabari, ko duk gashi nan ya riƙa kiran na cikin yana cewa yi man kaza, ko ga halin da nake ciki. Allah ka tsare mu. Mu kula da kyau, wannan kuskure ne. A wannan ayar an yi bayani ƙarara, kuma an faɗa mana sababin saukar ayar. Ibn Kasir cikin bayanin da ya yi a wannan ayoyin da ainihin aka ce qulidu allazina za'amtum ɗin nan, kaga riyawa ce ko? Suna riyawa alloli ne, ababen bauta ne, za su iya yaye masu ko za su iya kawo masu.
Wannan duk abin da aka ciriya ba gaskiya ba ne kenan. Wa zai yi? Mun ji shine Allah. Allah ne kaɗai zai iya kawowa abin da ainihin Ibn Kasir ya daɗa fassara mana hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce ulaika lazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila. Waɗannan da suke kira su ma suna neman tsani zuwa ga ubangijinsu. Ai nasu minal jinni kanu ya'buduna fa aslamu. Wasu aljanu ne mutane sai suke bauta masu, to sai aljanun sai suka musulunta. Kuna ganewa? Su kuma ba san sun musulunta ba. Su aljanu sun musulunta, Allah suke bi da manzansa. Su kuma nan masu bauta ma aljanu suna can suna shirmen su. Su can aljanu suna neman inda za su sadu da ubangijin su lami lafiya. Su kuma wannan da suka riƙe su ababen bauta suna ta bauta masu. To waye ne aqrabu kenan? Waye ne fi kusa da Allah? Aljanu da suke bauta ma Allah sun musulunta, ko wanda suka riƙe aljanu suna bauta musu? Har yanzu fa ana bauta aljanu a ƙasar nan fa. Har yanzu akwai mai danko, akwai na kada, akwai barahajiya. Zai suna nan sunayensu. Kaji an ce yana da mai danko, yana da barahajiya, yana da wacece, yana duk barahaza ko? Kuma bauta masa ake, a ce za ka yi kaza, za ka aje kaza, za ka daina kaza, za ka riƙa kiwon kaza. Duk wannan shirka ne yan uwa. Kai kana nan kila aljanin da kake kila shi musulmi ne, kai kuma kana bautawa ma wani shirme kenan. To ayar shine wani hadisin dai har wayo na Abdullahi dan Mas'ud cewa yayi a wata ruwayar, ai kana nasu minal insi yabuduna nasa minal jin. Wasu mutane ne suke bauta ma wasu aljanu. Fa aslama aljinnu, sai aljanun suka musulunta, wa tamassaka haula bidinihim. Wannan aljanu suke riko da addinin su, su kuma nan wawaye suna nan suna ta abin da suke yi. Banda wannan katada da ainihin wato ruwayar da ita ma dai zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, abin da ya taho ya ce ai wannan ayan nazala fi nafarin min al-arab. Aya ta sauka ne a wasu jama'a na Larabawa, kanu ya abuduna nafarin min al-jin, suke bauta ma wasu jama'a na aljanu. Fa aslama al-jinniyun wal insu allazina kanu ya'budunahum la yash'uruna bi islamihim. Su aljanu sun musulunta tuni, sun koma Allah da manzo suke bi. Su kuma waɗannan Larabawa ba su sani ba, suna ta bauta ma waɗancan aljanu. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayat Allah ya saukar da ita. Ai an ji ayar ko? Ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Waɗannan da suke fatan wai suke bin su, su za su tserar da su, su za su yi masu, su wurin ubangiji suke neman yarda Allah. To waye fi kusa da Allah? Kun san shirka kullum hayo ba mu gane shirka. Shirka, mai shirka shine mai da'awa musulunci. Kafiri kafircin shi yake. Shi ko shirka haɗa Allah da ka yarda da shi da wani abin bautan daban, shine babu kyau. Kuma har yau ana yi. Allah ya ji kan Shehu Usmanu, har jihadi yayi, ƙarshen wato ainihin aiki ma musulunci kenan. Ka fita jihadi, ba abin da ba su bai rubuce-rubuce, ya yi wa'azi, ya karantar, ya ilmantar, amma kabarinsa har yau akwai filanin da za su tashi daga Adamawa, daga watake Kamaru, su tafi Sokoto, a je ana kewaye kabarin ana kiran shehu, shehu halin da muke ciki, shanunmu sun ƙare, shehu, shehu ka taimake mu shehu. To kaga shi da suke kira shi ya fi su kusa da Allah, ko kuwa su ne da suke kiran shehu, wa ya fi kusa da Allah? Wannan misali ne mana ne don mu gane yan uwa. Shi shehu ya yi ma, ya bi Allah, ya bi manzansa, ya yi hidimarsa, ya mutu, ko bai ce a je kabarinsa a riƙa kewaye shi ana roƙon shi ba. Amma sai ka ga wawaye wanda ba sani ba, sai ka ga sun je suna kewaye kabarin, su wai shi ake roƙo, shehu shanunmu sun ƙare. Nan za ka je nan in ka tafi haka za ka ga mutum ya je nan inda ake ce mawaliyai, ya sa kabari gaba, yana ta magiya gaban kabarin, magiyar da ya kamata ya ma Allah cikin dare, ya salloli ya gama, ya ɗaga hannu kunuti, ya ma Ubangiji magiya, ya Allah halin da nake ciki, ya Allah ka yaye man kaza nake so ya Allah. Maimakon ya ma Allah sai ya tafi kabari. Me ne kabarin zai mai? Ya ma san ya zo? In ma ya zo ka je kai ko mutum na nan gabanka ka roƙi abin da ba mai maka sai Allah, ka yi shirka.
Balle na cikin kabari, yan uwa, ka je ka roƙe shi abin da ba mai shi sai Allah. Kuɗi kake so, roƙi Allah. Haihuwa kake so, roƙi Allah. A'a, mulki kake so, roƙi Allah. Amma ina? To shine a nan Allah ke ga mana ƙarara, waɗannan da ake kira ba Allah ba, wanda su ba su yadda ba, musulmi ne na ƙwarai, salihai bayan Allah, annabawa ne, mala'iku ne, salihai ne, shehunai ne, waliyai ne, to su ne fa aqrabu, su ne suka fi kusa da Allah. Shi mai kiran yana cin yana shirmen shi. Wannan sai mu yi hattara, dan abin har yau yana ne yana faruwa. Yana shi ya fi kusa da Allah, wa yarjuna rahmatahu, kuma su ne suka fi fatan samun rahamar Ubangiji, wa yakhafuna azaba, kuma su suka fi jin tsoron azabar Allah. Haka ake so bawa ya zama bainal khawfi wa raja. Kullum kana jin tsoron azabar Allah, sai ka nisanci ayyukan saɓonsa. Kana son rahamarsa, sai ka yi ta ayyuka na ƙwarai, kana ta ayyukan da za su kai ka aljanna. Shine kullum mutum kar ya ce shi wai yana bauta ma Allah ba dan tsoron azabarsa ba, yana bauta ma Allah ba dan sa rahamarsa ba. To dan me kake? Akwai masu wannan aƙidar, suna nan suna cewa ai su abin da suke ma Allah ba dan tsoron azabarsa ba, ba kuma dan wato ainihin son rahamarsa ba. Wannan shirme ne na ƙarshe. Muna bauta ma Allah saboda muna son rahamarsa, muna nisanta saɓan Allah don muna tsoron ukubarsa. Wannan shine wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba, inna azaba rabbika kana mahzura. Lalle azabar Ubangijinka ta kasance abin tsoro, abin guje mawa, abin da duk inda duk zaka bi ka guje ma azabar Allah, ka yi iya iyawarka ka tsere fintinkau. Yasa muke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kamar an nuna man lokaci, saboda haka ina ga muka shiga aya ta gaba, wataƙila lokaci ba zai ishe mu ba. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure, Allah ka gafarta man. Allah ka ba mu wato fahimtar Qur'ani da aiki da shi. Allah ka sa Qur'ani ya zama gatanmu duniya da lahira. Allah ka sa Qur'ani ya zama mai cetonmu. Wannan wata da muke ciki, duk abin da ake ma bayi na rahama, Allah ka saka mu. Abin da ake ma bayi na jin kai, Allah ka saka mu ciki. Abin da ake na yantawa, Allah ka saka mu. Allah ka yi mana gafara, ka yi mana afuwa, ka sauka mana da rahamarka, ka sauka mana da jin kanka, ka sauka mana da wadata. Ya Allah, ka yaye mana kakanika yi, matasan mu ka ba su abin yi. Allah ka sauka mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Masu neman mu da shari'i, masu shirya ne, Allah ka shirye su. Ba masu shirya ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka ƙare mu da zaman lafiya. Inda suke fama da tashin hankali, Allah ka yaye masu. Mutanen Gaza, Allah ka kai masu ɗauki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.